Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu albarka, barkanmu da wannan lokaci, barkanku da ziyartar channel namu mai albarka na Darul Furqan TV. Dan uwa, yar uwa, idan yau shine farkon ziyaranka a wannan channel namu na Darul Furqan TV, to don Allah kada ka manta, ka sauka kasan bidiyon, zaka ga kalmar subscribe da jar alamar rubutu, ka danna ta. Bayan ka danna, sai ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ka zaɓi all. Hakan shi zai baka daman samun shirye-shiryenmu a ko da yaushe. Sannan don Allah kada ku manta da danna liking. Kada ku manta da danna mana liking, domin liking naku ita ce take ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen kawo muku sababbin shirye-shiryenmu. Jagoran sunna, garkuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam a Najeriya ya yi gargaɗi. Shugaban ƙungiyar Izala na duniya a Sheikh Abdullahi Bala Lau ya yi kakkausar magana da gargaɗi ga zindikai waɗanda suke cin mutunci da zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda ya ce ba za mu sake yadda a zagi sahabbai ko taɓa janiban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Sheikh Abdullahi Bala Lau ya bayyana wannan lamari na masu taɓa mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin ƙalubale mai matuƙan girma wanda ya kamata a ce gwamnati ta tashi tsaye wajen ɗaukar kowace irin mataki ga masu cin mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma zagin sahabbai. Madugun sunna Dr. Abdullahi Bala Lau ya ce kare martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine zaman lafiyan duniya baki ɗaya, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗan gatan Allah ne. Malamin ya ƙara da cewa zaka iya zagin Allah subhanahu wata'ala a yafe maka, amma banda taɓa janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da ka tuba sai an kashe ka, saboda girman taɓa darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tuban ya maka amfani a lahira, amma banda duniya. Amma kowa ya sani, wannan maganar fa ba ta nuna cewa darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta fita Allah ba. Haka lamarin yake ba, sai dai ka'idar abin ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan aka zage sa, ka'ida shine a kashe wanda ya zaga, amma Allah subhanahu wa ta'ala yakan iya yafewa ko kuma ya azabtar da mutum a lokaci. Malam ya roƙa mana zaman lafiya a ƙasa baki ɗaya tare da samun haɗin kan musulmai domin kawo ƙarshen mugayen aƙidu masu gurɓata hankulan mutane. Sheikh Abdullahi Bala Lau ya bayyana haka ne a garin Jos wajen wa'azi na da'awa da aka gabatar. Wannan shirin kamfanin Kashful Alil Islamic Medicine Center ita ce ta ɗauki nauyin kawo muku domin mu tallata mata da maganinta ingantacce ta ɓangarorin mazaƙuta, musamman ga maza waɗanda suke fama da matsaloli na rashin ƙarfi, saurin kawowa, rashin girma, tare da matsalar sanyi da basa ga maza da mata, musamman matsalar sanyi STDs, wato sexual transmitted disease. Ga duk wanda yake fama da waɗannan matsaloli na rashin ƙarfi, rashin girma da saurin kawowa da matsalar saurin inzali, to ka garzaya ka karɓi waɗannan magunguna guda huɗu da yake bayarwa. Dr. Yunus Umar ya ƙware ƙwarai da gaske wajen ba da magunguna na herbal and practitioners, domin maganinsu yana da inganci ƙwarai da gaske. Nan Najeriya da ma ƙasashen ƙetare an yi amfani da shi kuma an ji daɗinsa. A ko'ina kuke a faɗin Najeriya ko a wasu ƙasashen, insha Allahu za su iya badawa a kai muku. Ga wanda yake so zai iya tura kuɗinsa a ba da a kai, wanda kuma ya ce a'a, to zai iya tura ɗan uwansa ya zo ya karɓa a ofishinsu da ke daidai unguwan Sabon Lamba, Majema, shago mai namba 2, Kashful Alil Islamic Medicine Center. Da izinin Allah za a tura muku magani ne mai inganci, yana da ƙarfi, yana magance matsalar saurin kawowa, rashin ƙarfi, rashin girma, matsalar sanyi kowane iri tare da basa. Za ku iya kiran waɗannan lambobi ga dukkan mai buƙata, insha Allah za ku same su, ko kuma ku ɗauki wannan namba ta WhatsApp domin ku tura saƙonku da kuma bayanin matsalar ku a ba ku amsa.